Darakta, ka ishara akan daga fitowar alfijir zuwa fitowar wani alfijir. Ka ce akwai lokuta da suke da fifiko na karanta Alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Wasu lokuta kenan?
Akwai lokutan da idan hadda za ka yi, neman ilimin sa kake na hadda. Akwai lokutan da malamai suke ishara gare su saboda albarkarsu, sannan kuma suna da tasiri wajen samun nutsuwar ɗan adam. Kamar bayan alfijir ya fito an yi sallah asubahi, lokaci ne da ɗan adam ya tashi daga bacci, saboda haka duk wata wahala da gajiya ya riga ya ajiye ta.
Ya huta.
Ƙwaƙwalwarsa ta huta, gari yana sanyi. To a wannan lokacin lokaci ne na hadda Alƙur'ani. Ɗalibai suna amfani da wannan lokaci saboda lizimta Alƙur'ani da abokantakarsa, amma ta hanyar haddace shi.
Kafin sallah asuba ko bayan sallah asuba?
Bayan sallar asubahi. Lokaci ne da yake da albarka. Ɗalibai masu yin hadda wannan da yawa, waɗanda suka yi tsangayu da waɗanda suka yi makarantu na tahfizul Qur'an, sun san yadda malaman su suke ɗora su da yadda suke shiryatar da su zuwa ga wannan lokacin. To kaga ta ɓangaren masu yin hadda kenan. Akwai masu yin hadda wani lokacin da daddare, sanda gari ya shuru, saboda haka ba wata hayaniya da ta ɗauke musu hankali, ba wani abu da zai ja tunaninsu, su kaɗai ne sun keɓanta. To a wannan lokacin sukan zauna su yi ta hadda. To amma idan muka kalli yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi rayuwarsu, tsakar dare sanda dare ya tsala, lokaci ne da suke yin sallah tare da karatun Alkur'ani. Suke yin sallah tare da karatun Alkur'ani. Saboda haka su suna haɗa biyu, suna sujjada, suna ruku'i, suna wato ganawa da Ubangiji subhanahu wata'ala, a gefe guda kuma suna bautar Allah ta hanyar karatun Alkur'ani, wanda a wannan lokacin wasu sukan yi karatu mai tsaho a cikin sallah saboda koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Aisha take ba mu labarin ko sallarsa ta dare da kuma yadda yake yin sallah, kafarsa ta kumbura, ya ce afala akunu abdan shakuran, karatun Alkur'ani yake. Kuma muka kalli ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, wannan qiyamul layl da Alqur'ani ake. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna amfani da wannan lokacin, wanda har Allah ta'ala ya yabe su: tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. To wannan lokaci ne da mutum yake ribatar lokacin ta hanyoyi guda uku. Misali, na farko, ya hana idansa bacci, saboda haka ya umarci Alƙur'ani, zai zama daga cikin waɗanda Alƙur'ani zai cece shi saboda ya hana idansa bacci a wannan lokacin. Na biyu, a wannan lokacin zai samu alaƙa da Alƙur'ani ta hanyar riƙe ma'anarsa, a riƙe mataninsa, afuwan, riƙe lafazin ayoyin, saboda ba wata hayaniya, lokaci ne na nutsuwa. Na uku, zai samu alaƙa ta raya daren wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ya koyi da sahabbai. So muka kalli wannan sai muga lokaci ne da suke da fifiko ta ɓangaren yin hadda da kuma ta ɓangaren lokacin da zaka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in muka da a dunkule, kowane lokaci idan zaka yi wa Alƙur'ani abokantaka, ka ringa karanta shi, to kowane lokaci ana so ka zama lokacin ka kowanne na Alƙur'ani ne. Kaga wanda yake nuna maka kenan sai ka kasa abun mataki. Akwai lokacin koyo, akwai lokacin tsayawa zalla, ni ba koyon nake ba, sai dai koyon ya biyo riba kafa ce. Eh, ina bauta kuma ina gyara tilawata. Kaga wannan yake nuna maka cewa lallai dan adam shi ma yana da buƙatar ya san lokutan da zai ta'ammuli da Alƙur'ani wanda za su taimake shi a rayuwarsa matuƙa.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.